Shehu ya ce to masu karance karancen abubuwa daban-daban, wanga ya samu wanga wuridi ko wanga laƙani, mutum dai kawai shi dai da ake sai wurdoda daban-daban ya ta yi. Shehu ya ce to alaikum bitarkiha, nan shehu da muridai ne yake wa. Ya ce to na hore ku, ku bar su, ku bar karance karancen abubuwa barkatai kawai, komai ka samu ka tai wancan ya baka wanga wuridi, wancan ya baka wanga laƙani, kuma kai ba tare da izini ingantacce ba ka kama yi. Sai ya ce ku bayyana haka nan. Sai ya ce ilzamus salata ala nabi sallallahu alaihi wasallam. Yace abun da nake baku shawara, ku lazimci yin salati ga annabi sallallahu alaihi wasallama bi ayyati sigatin, ko wacce ma irin siga zaka yi, in ma salatul fatihi ma ya ma nauyi, ko wani kalan salati dai zaka yi, to ka lazimci salatin nan ga annabi ya ishe ka, duk abin da ka so ka samu zaka same shi, bisa ga kai ta karanci karanci abubuwa daban-daban. Yace la siyama salatul fatihi, ya ce ballantana ma salatul fatihi, in mutum na iya lazimta salatul fatihi to sai ya lazimce shi, li'annaha faqat kulla shay kulla salatin, saboda ita salatul fatihi ta hi kowane salati. Iza lazimta ala qira'atiha, shehu ya ce idan kan lazimci karanta salatul fatihi to sabaqata fid dunya wal akhirati, ka tsere mu kowa duniya da kuma lahira. Wala yusibuka shay'un, kuma babu wani abu da zai samu ka mina sharri na sharri ko kuma a ce na jalala, bi qira'atis salati, ta hanyar karatun salati. In salati miliyan kaka yi kullun, to ko salati miliyan zaka yi kullun, to ka tabbata fa babu fa abin da zai samun ka, sai dai ludufi da kuma fatahi. Amma in kace misali ka lizumci wani suna na Allah ko kuma wani wuridi na wani waliyi, musamman ba tare da izini ba, to shi kan wannan lalle yana iya zo ma da jalaloli waɗanda baka yi misali ba. Ka san shi wani ba mu kissa, yana cewa akwai wani bawan Allah cikin shi nan garin ga yake, ya ce bawan Allah ne yana yawan karatun qul huwallahu, shi qul huwallahu kawai Allah ya sallanta kullun adadi mai yawa yake na qul huwallahu. Yace wata rana shehu inda yake shi kenan, sai shehu sai faɗa mai, shehu ya ce mai ai kullun qul huwallahu kaza yake. Yace inna lillahi wa ya ce mai to ka batta, ce ka karanta qul huwallahu nan, ai ba ko alama. To kuma shi da Allah bai sa ya karɓa ba. To shehu ya ce da ko bai bari ba saboda sirrin qul huwallahu da ya kama shi, saboda qul huwallahu ko da ma ita ai ahadiyata, qul huwallahu ko da komi aka yi fa babu komi fa sai Allah, to za ka gane kuranka. Sai wace to da jalala ta zo ta fara sauka mai, saboda mi wannan sirrin ya sauka gare, sai da ya fara tun da mai hali na yana da wadata ta, yana da gida ne, yana da mota da komi. Yace duk komi sai da ya zo ya kama karewa, duk dukiyar da ya mallaka har gidan da yake ciki sai da ya rasa shi, sai da ya bar garin gaba ɗaya saboda wannan jalala ta fara sauka. Sai ya ce to sai da ya yi shi ya bar karanta ta, don shi ganin kamar yayi wata hikima, alhali kuma sirrin abun nan da ka karatu musamman ba da izini ba, to sai sirrin ya sauka gare ka. To in ku ya sauka ka, in a ce misali wani wali ya baka izini, to jalala tana iya sauka gare shi, shi sai ya ɗauke ma, kai baka sani ba. Amma kai musamman ka kama ba da izini ba, to lalle ha abun nan zai sauka gare ka, kuma zaka sha, zaka gane kuranka. Yace to saboda haka, amma in salati na kaka yi manzon Allah, komi yawa ne, komi duk yadda zaka yi ne, to shi wannan bai ma komi in ba ya ƙara ma fatahi ba da kuma ka samu fallace komi yawanta. To saboda haka shehu ya ce alaikum bi tarki qira'atil asma'i. Shehu ya ce kuma na hore ku ku bar karance karancen sunaye daban-daban. Shehu ya ce na hawa saifi, ka kamar irin mutum ya samu saifi ko kuma wa hizbul bahari, ko mutum ya samu hizbul bahari wa ghairihima, da kuma sauran ire-iren dai wa'annan, musamman wa'annan azkaran na waliyan da mutum ya kama yanzu ba tare da izini ba. Shehu ya ce to ku bar karanta su. Wallahi shehu ya ce ina rantsuwa da Allah, summa wallahi, kuma ina rantsuwa da Allah. Shehu ya ce utruku ha, ku bar su ha. Ta ku wanga jan kunne ya kai jan kunne.